Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 9. Na nake ajiye wa'annan kuɗin mu dinga cin abinci da su. Idan na samu waɗanda suka yadda zan musu aikin yamma sai na riƙa zuwa ina musu. Kin ga in sun biya ni sai mu haɗa da wannan mu koma asibitin. To Allah ya nufa. Duk magana da na yi mata da yaren Hausa na yi mata, ita kuma sai ta maida min da yaren da tafi ƙwarewa da shi, wato Buzanci. Sai da na yi mata sallama sannan na fita. Ban yi nisa sosai ba na samu mai mashin na tara na hau. Yana sauke ni na bashi 50 ya karɓa ya wuce. Ni kuma na buga ƙofar gate ɗin a hankali. Mai gadin ne ya leƙo, yana gani na sai ya fito gaba ɗaya. Baiwa Allah, lafiya? Lafiya ƙalau. Ni ce wacce na zo neman aiki ɗazu, kuma sun ce sun ɗauke ni amma sai na je na shirya. Wani kallo ya min tun daga sama har ƙasa. Na san kallon baya rasa nasaba da ƙyallen da na saka na rufe fuskata. Wataƙila yana min mummunan zato ne. To bari dai na fara faɗa musu tukunna. Haka ya banni a tsaye a gurin ya koma ciki. Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai gashi ya dawo ya buɗe min gate ɗin. An ce ki shigo. To na gode. Na faɗa ina saka ƙafata a cikin gidan. Sai a yanzu nake ƙara ƙare masa kallo. Babban gida ne da za a iya kiransa da aljannar duniya. Ko a harabar gidan kaɗai aka baka za ka sha kallo tun daga kan furanni da kuma manyan motocin da ke gidan. Haka kuma kowace ƙofa an ƙawata ta da furanni. Ta inda na ga sun fito ɗazun na bi wata 'yar ƙaramar matattakala na isa gaban ƙatuwar ƙofar mai kyau. Na ƙwanƙwasa a hankali amma shiru, ban ji an buɗe ƙofar ba. Hakan ya sa na sake ƙwanƙwasawa, nan ma shiru, ba a buɗe min ba. Sai da na yi na ukun sannan aka soma motsa ƙofar aka buɗe. Mijin matan ne ya buɗe min, yana sanye da ƙananan kaya, baƙin wando da jet t-shirt. Fuskarsa kamar kullum, babu alamar murmushi balle kuma a yi zancen dariya. Ina wuni? Bai amsa min ba sai kallon fuskata kawai yake kamar yana son ya tantance wani abu. Ni kuma na tsaye a gurin cike da takura, gabana sai faɗuwa yake, ina jin kamar zai ce ya fasa baya so. Sakin ƙofar ya koma ciki ya banni a gurin a tsaye, shi bai ce na shigo ba kuma bai ce min na tafi ba. Ganin hakan yasa ni ma na tsaye a gurin kamar an dasa ni. Sai da na ji muryar matar tana ce min na shigo. Kamar wata hawainiya haka na riƙa taka tile ɗin mai santsi, gudun kan na taka da ƙarfi su ce na musu ba daidai ba. Akan wata babbar kujera suke a zaune, tunda na shigo falon daga ita har shi babu wanda ya kalle ni balle ya ce min wani abu. Haka na zauna a gurin kamar dama sun biya ni ne don na zauna a gabansu. Ke, anya ke mutuniyar ƙwarai ce kuwa? Me yasa kika rufe fuskarki? Matar ta faɗa tana min wani irin kallon uku saura kwata. Ba komai, na fi jin daɗin na rufe fuskata ne shi yasa na rufe. Ina da ƙonuwa a fuskan ne. Ta taɓe baki. To ɗakin mu za ki fara shiga ki gyara komai. Sannan ki dawo nan falon shi ma ki gyara. Sai ki shiga kicin ki gyara kuma ki wanke duk kayan da suke ciki. Sannan ki mofin ki saka mana turaren ƙamshi. To ina ɗakunan suke? Da yatsanta ta nuna min inda suke, har na miƙe tsaye sai kuma ta kira ni. Ke, ban da sata, kar ki kuskura ki ɗaukan mana wani abu a gida. Ban taɓa sata ba a rayuwata. Na ba ta amsa cike da jin zafin furucinta. Sai abu na biyu, mijina baya son kallo. Kuma daga yanzu tun 7 za ki riƙa zuwa kina haɗa mana abin karyawa. Kuma ki gyara gidan, kuma kullum ki wanke mana banɗakunan mu. Tana faɗa hakan sai na ga mijin nata ya kalle ta, sannan ya kalle ni ya sake kallonta. Banda girki, saboda shara da mofin kawai na ɗauke ta. Daga haka ya miƙe yana wani irin ƙamshin turare mai daɗin shaƙa ya hau sama. Ni kuma na mai da hijab ɗina baya na ɗaure, sannan na nufi saman na soma takawa a hankali. Kusan sai in ce wannan shine karo na farko da na taɓa taka bene bayan wanda na taka a asibitin Udit. Ɗakin farko na fara kai hannuna na tura ƙofar ɗakin. Da alama ɗakinta ne domin kayan matan da suke ciki suna da yawa. Ga gadon duk an tumurmushe shi sai ka ce ƙaramin yaro ne ya kwana a kai. Zanen gadon na fara gyarawa sannan na linke kayan na aje su a guri daban. Na duba iya duba na ban ga tsintsiya da abin mofin ba. Hakan yasa na fito na sako ƙasa can nesa da ita na tsaya. Ina tsintsiya? Ni zan ɗauko miki na kawo miki? A'a, faɗa min inda take zaki na ɗauko. A gurin ta banni ina tsaye har kusan minti 20 sannan ta ce tana can ƙofar baya ki je ki duba. Ina ne ƙofar baya? Sai da ta ja tsaki sannan ta bani amsa tana miƙewa tsaye ta nufi sama. Idan kin ga dama ki duba ta a can. Inda ta nuna min na bi na buɗe ƙofar da ke gefen falon. Sai ga ni a wata 'yar ƙaramar haraba kusa da gun. Bokitin da na gani a gurin na ɗauka na nufi famfon da ke kallon ƙofar. Na wanke shi sannan na ɗebo ruwa na fito. Sai na tsaye a falon ina ta tunanin inda zan samu omo ko man wanki na zuba a ciki. Ganin bata fito ba yasa na bar ruwan a nan, na koma da tsintsiyar ɗakinta na share shi tsaf. Na kwashe na fito da dattin sai kuma na rasa inda zan zubar. Gashi bata fito ba balle na tambaye ta. A dole na aje ta a jikin ƙofa na koma ɗaya ɗakin na share na gyara komai.
Sannan na sauko ƙasa na share falon har da ƙarƙashin kujera. Na shiga kicin shi ma na share, na haɗa kayan wanke-wanke guri ɗaya. A kusa da famfon kicin ɗin ne na ga omo, sai na je na zuba a cikin ruwan mofin ɗin. Na koma ɗakin na yi mofin, sannan na shiga ban ɗakin ta na wanke. Na sake dawowa falon shi ma na goge ko ina. Sannan na koma kicin na wanke kayan abincin. Bayan na gama shi ma kicin ɗin na yi mofin ɗinsa, sannan na fito na zauna a falo ina ƙare masa kallo. A POP kaɗai na san ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba, balle kuma irin manyan kayan alatin ƙawata falo da aka cika falon da su. Ko agogon falon irin wanda nake gani a TV ne. Aliyu. Yana shiga ɗakin Rahama ta biyo shi tana faɗin ita fa bata yarda da wannan yarinyar ba. Shiru ya bai ce mata komai ba, yayi kamar ma bai ji abin da take faɗa ba sai latsa wayarsa yake. Kaji, ni fa ban yarda da ita ba. Jiya ta shafa wani abu a fuskarta, yau kuma ta saka niƙab. Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru ya sake mai da hankalinsa gurin wayarsa. Kana ji na fa. Me kike so? Ke kika damu sai an kawo miki ‘yar aiki. Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Fushi ta ta miƙe tsaye, shi kuma ya saurin riƙo hannunta ya zaunar da ita. Kin cika son ki dinga sa ɓacin rai a zuciyarki diya. Kuma kin san matsalarki. Idan mai aikin ce ba kya so sai ki kore ta kawai. To 8,000 ɗin da ka bata fa? Ya yi murmushin ƙasaita yana kallon goshinta. Ai kyauta na bata ba don aiki ba. A'a gaskiya sai ta mana aikin wata ɗaya sannan mu kore ta. Da ma dai baka bata kuɗin ba ne. Ƙara matsawa ya kusa da ita ya sa duka hannayensa ya riƙe fuskarta. Idan na ga mutum a cikin rashin lafiya ina tausaya masa sosai, saboda na san zafin da ake ji, musamman idan mara lafiyan makusancinka ne. Na auna kaina ne a matakinta. Kin tuna lokacin da muke ta yawon neman lafiyarki? To ita wa ya sani ko ƙarya take, wataƙila ma muguwa ce shi sa take rufe fuskarta. Bai sake ce mata komai ba ya kwantar da ita a ƙirjinsa ya ci gaba da latsa wayarsa. Bayan kamar awa ɗaya ta ɗaga daga jikinsa ta sako ƙasa. Ganin Ata zaune tana kallo ya bakanta mata rai sosai, domin ita ba kowa take so ya more wa abinta ba. Kin gama sharan ne kika zauna kina kallo? Ata ta jiyo da sauri jikinta har ɓari yake ta kalle ta. Eh, na gama tun ɗazu, na share ko ina na gyara. To daga yau kar ki sake rufe mana fuskarki. Idan ba za ki iya buɗe fuskarki ba to ki zaman ki a gidanku. Salon ki cutar da mu ki tafi ba tare da mun san fuskarki ba ko? Wallahi ni bana cutar da kowa. Ai ba za a iya ganewa a fatar baki ba. Shiga ɗaya ɗakin ki wanke ban ɗakin, kuma ki gyara ɗakin. Tana faɗa ta nufi kicin ɗin don tabbatar da ko kayan da na wanke sun wanku. Ni kuma na ɗauki tsintsiyar na hau sama. Na doshi ɗaya ɗakin da nake saka ran shine ɗakin mijin. Cikin tsoro da fargaba na ƙwanƙwasa, sannan na ja baya kaɗan na tsaya ina jiran a ce min na shigo. Amma shiru. Hakan ya sa na ji babu daɗi. Daga fara aiki na yau na fahimci daga mata har mijin kamar ba su san darajar ɗan adam ba. Wataƙila kuma saboda na kawo kaina ne don neman taimako shi yasa suke wulaƙanta ni. Na fi ƙarfin minti 30 a tsaye bakin ƙofar sannan ya fito yana ƙamshin turare. Har wani matsawa yake wai kai ya raɓo kusa da ni ya sauka ƙasa. Bai bani izinin shiga ba, don haka ni ma ba zan shiga ba, don kan na je na taɓa wani abin ya zame min matsala. Haka na tsaye a gurin na kasa sakowa kuma na kasa shiga, duk sai na ji na takura. Wani ƙanƙanci da baƙin ciki suka ƙwanƙwaso min ƙofa. Na tabbatar da a ce ni ‘yar wani ce ba za su bar ni a gurin tsaye ba, kuma ba za su nuna min ƙyama ba. Duk suna min wannan abin ne saboda ni talaka ce, kuma na raɓa jikinsu don neman taimako. Da na gaji da tsayuwar ne na sako ƙasa cike da fargaba abin da za ta ce min da kuma irin kallon da mijinta zai min. Tana zaune akan kujera ita kaɗai tana waya, da alama wayar ta mata daɗi don sai ƙyalƙyata dariya take tana buga ƙafa a ƙasa. Ni dai kallonta kawai nake, irin rayuwar jin daɗin da take ciki tana burge ni. Ga ta cikin farin ciki, abin da nake ta marmarin samu amma ya gagara. Zaunawa ne a ƙasan tile ɗin har ta gama wayar sannan na ce mata bai ce min na shiga ciki ba. Ni kuma ban shiga ba gudun kan na shiga ya zama laifi. Eh, ya ce baya so ki gyara mishi ɗakin shi. To yanzu zan iya zuwa gida kenan? Idan kin ga dama. Na gode. Sai na nufi inda na ɗauki tsintsiyar na maida. Sannan na dawo na ɗauki dattin sharan na fita da ita daga gidan gaba ɗaya. Can ƙarshen layin unguwar na samu wata bola na zuba ta a ciki. Sannan na dawo da abin sharan na aje a inda na ɗauke shi. Na yi mata sallama, ban ma jira amsa ta ba na kama hanyar fita, zuciyata na mugun ƙuna kamar an ɗora ta a garwashin wuta. Tafe nake ina tunanin kamar ba zan iya jure aikin a gidan har na tsawon wata ɗaya ba, saboda yadda na fahimci halayyarsu da ɗabi'unsu kamar ba na kowa ba ne. Sai dai idan ban yi aikin ba kuɗinsu fa, ai dole na biya su. Gashi kuma na taɓa wani abu a cikin kuɗin, sannan ina da buƙatar kuɗin. Kamar yadda aka kai ni ɗazu haka ma yanzu wani ɗan acaɓan ya kai ni, na bashi ₦50 sannan na shiga gidan. Ina yin sallama Farida ta amsa tana wanke-wanke, fuskarta da fara'a kamar kullum. Ni ma sai na yi ƙoƙarin aron murmushi na yaɓa a fuskata duk da kasancewar shi a kusa da ni. Har kin dawo? Nana ta ce min kin samu aiki. Eh, na samu yau na fara. To Allah ya taimaka.
Wace unguwa ce? Nasarawa. Na ba ta amsa ina shiga inda Nana take. Zaune na same ta ta saka ɗaya hannunta ta dafe gefen cikinta tana hawaye. Da alama ciwon ne ya taso mata, domin ba abu kaɗan ke sa Nana ta yi hawaye ba, musamman ma ciwo. Kusa da ita na zauna na rabka uban tagumi ina ta kallon saukar hawayenta. Ban san abin da zan iya yi ta samu lafiya ba. Ban san wa zan kai wa kukana ya share min ba. Dr. Asim ya zalunce mu, zalunci mai tsanani. Kuma na kai ƙararsa amma aka kasa ƙwatar min haƙƙina. Suka ba shi gaskiya saboda ina talaka, shi kuma yana mai arziki. Sai wani numfashi take a wahalce, ni kuma na kasa motsawa daga inda nake balle na mata sannu. Yadda take hawaye haka ni ma nake hawayen. Kashi ya haɗe min 10 da 20, can ba daɗi nan ma ba daɗi. Ni kaɗai na san irin azabar da nake sha akan ciwon nan. Ni kaɗai na san yadda zafin ciwon nan yake min. Ni kan da mutuwa ma ne, wataƙila da na fi samun sauƙi fiye da haka. Nana ta faɗa cikin muryar kuka, hakan ya sa na sa hannu na share hawayena. Daga inda nake na hango kuɗin da na bata ɗazu. Na ɗauka na fito waje jiki ba ƙwari. Na je bakin titi can wani famasi na faɗa masa yadda ciwon nata yake. Sai ya bani magani kusan na 3,700. Na dawo jiki na rawa na ɓalla na bata, na shafawa kuma na shafa mata. Sannan na koma bayanta na rungume ta na fashe da kuka mara sauti. Ji nake kamar a ce akwai wata dama da zan iya nema mata lafiya ta warke. Ita kaɗai ta rage min, idan ta tafi ban san halin da zan shiga ba. Na daɗe rungume da mahaifiyata sannan na sake ta ta kwanta, ni kuma na goge fuskata na fito tsakar gida, wai ko zan samu sassaucin abin da nake ji a zuciyata. Da na fito sai Farida ta dasa min wata sabuwar hira, dama ita akwai ta da yawan magana. A nan take labarta min cewa mahaifinta ne ce Nana ta dawo nan ta raba ta zauna, tunda mai wancan kangon ya kore ta, kuma gashi ba ta da gurin zama. Ni dai kaina na san in dai ba Farida ba to sai dai mahaifinta, domin mahaifiyarta ba za ta taɓa yarda ta ce mu zauna a gidan ba. Bayan sallar magariba na ɗauki kuɗi da kwano na je na siyo tuwon masara da miyar yauƙi, domin shi ne mai ɗan sauƙi ba kamar shinkafa ba. Da na dawo sai na tarar Nana ta samu sauƙi sosai, tana zaune akan ɗan kwalinta da ta yi sallah. Gaba na saka ta na tilasta mata sai ta ci tuwon. Ita kuma ta ce ba za ta ci ba sai idan na fara ci. A dole sai da na ci sannan ita ma ta ci. Na kawo mata ruwa ta sha, sannan muka gabatar da sallar isha, muka kwanta a gurin da mutum ba zai iya miƙe ƙafafuwansa straight ba. Da wuri na farka gudun kan na latti zuwa gurin aiki. Bayan na yi alaula ita kuma na samo mata ƙasa ta yi taimama ta yi sallar asuba. Cikin kuɗin na ɗauka na je na siyo mana koko da ƙosai da siga na kawo muka karya. Sannan na shiga ban ɗaki ne wanka da ruwan sanyi, duk da kasancewar akwai sanyin safiya da bai gama sauka ba. Bayan na fito na saka wasu tufafin, dama can ni shafa mai bai dame ni ba, dan baya cikin tsari na. Wankan ma gudun kasu ce ina wari ne da ba zan yi ba. Haka na shirya cikin wata koɗaɗɗiya atamfata, na sake kwaɓa gawayi kamar ranar na shafa a fuskata. Tunda sun ce na daina saka niƙab, don haka na shafa baƙin gawayin da na saba sakawa, duk kuwa da irin ƙazantata da suke gani. Yau ma sai da na ɗauki ₦100 a cikin kuɗin sannan na saka hijabi na nema na sallama na fito. Na shiga ɗakin maman Safari da na gaishe da ita ita da mijinta. Shi kaɗai ne ya amsa min da fara'a, saɓanin ita da ko kallon kirki bata min ba. Wataƙila tana ganin kamar mun takura mata neman zauna mata a gida mun hana ta walawa. Yau ma a caɓan na hau na faɗa masa inda zai kai ni. Bai aje ni ko ina ba sai bakin gate ɗin gidan. Na miƙa masa kuɗinsa na sauka. Ina ƙoƙarin ƙwanƙwasa gate ɗin gidan ne na ga an buɗe shi gaba ɗaya. Ashe mai gidan ne zai fita. Hakan ya sa na raɓe a gefe. Sai da ya fice sannan na shiga ina miƙa mai gadin gidan gaisuwa. Bayan ya amsa min na nufi ƙofar gidan. Wato ƙofar babbar falon da za ta sada ka da cikin gidan gaba ɗaya. Da na ƙwanƙwasa ƙofar sai na samu guri kusa da ƙofar na zauna, don na san ba yanzu za ta buɗe min ba. Haka ne ta zama a gurin har mai gidan ya dawo ya faka motarsa a inda sauran motocin suke. Ya fito fuskarsa da annuri da haiba, ya nufo ƙofar ya sa mukullin hannunsa ya buɗe. Ina kwana? Bai amsa min ba sai kallon fuskata yake ta yi. Wataƙila yana mamakin yadda yau ban sa niƙab ba kuma na shafa gawayi a fuskatawa. Ni dai ban kalle shi ba, dan matarsa ta faɗa min cewa mijinta baya son kallo. Shi ya fara shiga sannan na bi bayansa na shiga ciki. Kai tsaye na nufi gurin da na ɗauko tsintsiya jiya da mofa, sai da na gyara falon sannan na shiga kicin na gyara. Ban san a wani ɗakin take a kwance ba, kuma bana so na shiga ta ce na yi ba daidai ba. Sai kawai na nemi guri a gefen kujera na zauna. Ina ta jiran fitowar ta shiru har bacci ya ɗauke ni a gurin ban sani ba. Can cikin baccin nawa na ji an watso min ruwa mai ɗumi, hakan ya sa ni farkawa firgigit. Ashe ruwan ti ɗin da yake hannunta ta watsa min. Ina kwana? Na miƙa mata gaisuwar kamar a rikice. Baki bacci ba ne a gidanku zaki zo nan ki mun bacci? Ba aiki aka ɗauke ki ba? Na gyara nan kuma na gyara kicin. Ke nake jira ki fito sai na gyara ɗakunan. Me kika sa a fuskar ki kuma? Na yi shiru ban ce mata komai ba, sai kawai ta taɓe baki ta zauna akan kujerar. To ki shiga ɗaki na ki gyara min. To, Na amsa mata a ladabce, sannan na ɗauki tsintsiyar na nufi ɗakunan na gyara. Na dawo na ɗauki mofa na goge ko'ina, na wanke ban ɗakunan, sannan na sauko. Na gama. Na faɗa mata bayan na mai da kayan inda na ɗauko su. A gurin ta banna a tsaye, bata ce na tafi ba kuma bata ce na tsaya ba. Har mijinta ya sauko riƙe da agogon hannu yana ƙoƙarin sakawa. Kin tabbata za ki iya tuƙi da kanki? Idan ba za ki iya ba kar ki takura kanki, zan turo direba ya kai ki. Shi ne abin da ya faɗa mata, ita kuma ta girgiza masa kai. A'a, zan iya, wannan yarinya za ta riƙe min kayan. A gabana ya kai bakinsa goshinta ya sumbace ta babu ko kunya. Shi da kiss, ni da jin kunya, don ji ne kamar na nutse a ƙasa saboda kunya. Bai yi minti 30 da fita ba ita kuma ta hau sama ta banna a gurin a tsaye ina ta jiran sakowarta. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin wani les mai kyau da tsada sannan ta sauko, idan ta sanye da katon bakin gilashin nan na mata. Shiga ɗaki na ki ɗauko min ledoji ki sa min su a mota. Abinka da mai jiran umarni, sai na yi hanzarin cire ƙafata na taka har ɗakinta na ɗauko, sannan na kai gurin motarta ta buɗe na zuba su a baya. Sai kuma na tsaye ina jiran abin da za ta ce min. But ɗin mota ta je ta ɗauko wani tawul ta miƙo min. Shimfiɗa wannan a baya sannan ki zauna don kar ki shafa min datti a jikin mota. Na saka hannu na karɓa cike da jin zafin furucinta. Na shimfiɗa kamar yadda ta faɗa sannan na zauna. Ita kuma ta shiga mazaunin direba ta yi wa motar ki. Muka fita ba tare da na san inda za mu je ba, nawa dai ido kawai. Ina ta kallon titi har muka isa wata kyakkyawar unguwa mai manyan gidaje. Gida huɗu muka wuce sannan ta danna hon, mai gadi ya buɗe mata wani gate. A inda sauran motocin suke ta faka mota ta fito, sannan ta ce na ɗauko mata ledojin na biyo ta. Tana gaba ina bayan ta har muka shiga cikin gidan. Alhajin nan mai kangon gidan da ya kore mu na hango zaune akan kujera. Yana ta dariya, an zagaye shi suna ta hayaniya. Da alama dai wata wainar ake toyawa. "Daddy, happy birthday!" Hajiyar ta faɗa tana nufar inda yake. Ban yi mamakin wulaƙancinta ba idan har ya kasance wancan mutumin mara tausayi ne mahaifinta. A gidan ta wuni ita da mahaifinta da sauran 'yan uwanta suna ta taya shi murnar birthday ɗin shi. Kowa na kalla fuskarsa ɗauke da farin ciki kamar waɗanda aka yaye wa damuwa har abada. Sai da yamma can sannan mahaifin nata ya fita ya bar su a cikin gidan suna ta shagalinsu. Duk iya shagalin nan da ake da ciye-ciye ina zaune ni kaɗai a waje kamar yadda Rahama ta umarce ni da na zauna a wajen. Sai misalin 11n dare sannan ta fito daga gidan tana waya da Aliyu, wai tana faɗa masa ba za ta iya tuƙi ba ya zo ya ɗauke ta. Tana fitowa ta same ni a kwance a 'yar baranda da ke gaban gidan. Ta matso kusa da ni ta sa ƙafa ta shure ni, ni kuma na farka a firgice, sannan ta jefa min 200. Tashi ki tafi gidanku. To, na faɗa ina sa hannu na ɗauki kuɗin, sannan na gyara hijabi na na kama hanya. Lallai wannan Rahama da izgilanci take. Anya Ata za ta ci gaba da aiki a gidan mutanen nan? To amma kuma mahaifiyarta har yanzu bata warke ba. To ko dai ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.